Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa cikin sabon wani darasi. Bi ɗin darasin da muka yi a baya, tattaunawar kasuwanci tsakanin mutane biyu, Anim da Asik, inda Asik ya je sayan littattafai na rubutu kamar yadda muka faɗa kowa ya je saya domacin rubuta waɗannan darussan da za mu riƙa yi daban-daban guda tara. Da farko da Asik ya je shagon sai ya ce, "Hi," sai suka amsa masa da cewa, "Welcome to My New Science School Bookshop." Ma'ana, barka da zuwa shagon My New Science School na sayar da littattafai, ko kuma in ce barka da zuwa shagon littattafan My New Science School. Sai suka ce, "Can we help you find something specific?" Shin da akwai abun da kake so ka saya ne, ko kuma shin za mu iya taya ka da neman wani abu ne? Sai ya ce, "Do you have notebook in stock?" Shin kuna da littattafan sayarwa? Ma'ana littattafan rubutu ko kuma littattafan da za a yi rubutu a cikinsu shine notebooks. Sai suka ce, "Yes, notebooks are in stock." Ma'ana akwai littattafan rubutu. Sai ya ce, "What are the prices of the notebooks?" Menene farashin waɗannan littattafai? Sai suka ce, "Are the notebooks sold in single or in packs?" Shin littattafan nan za a saida maka su ne ɗaɗɗaya ko packet kake so ko kuma packet packet kake so? Sai ya ce, "I would like to buy nine notebooks." Ni fa ina so in sayi littattafan rubutu kawai guda tara, ko kuma ni ina so in sayi littattafan rubutun tara ne. Sai suka ce masa, "The cost of nine notebooks is 1200." Ma'ana kuɗin waɗannan littattafai guda tara ɗin da kake so ɗin 2,200 ne, ko kuma in ce naira 2,200 ne. Sai ya ce, "Is there any discount available for this purchase?" Shin akwai wani ragin da za ku iya yi mini? Sai suka ce, "We can offer you 50 naira off the total price." Eh, za mu maka ragin naira 50 daga gaba ɗayan kuɗin. Sai ya ce, "Could you offer a bigger discount?" Shin ko za ku iya ƙara ragewa? Sai suka ce, "Our best offer is 150 naira off the regular price." Ma'ana, to za mu rage maka naira 150 daga yadda muke sayarwa tun da ka matsa. Sai ya ce, "Can you go any lower?" Shin ko za ku iya ƙara kankarewa? Ko za ku ƙara rage mun? Sai suka ce, "If you buy 20 notebooks, we can offer you bigger discount." In ka sayi guda 20, za mu ƙara yi maka ragi, ko kuma za mu maka ragi sosai. Sai ya ce, "I want to buy only nine." Ni tara kawai nake so. Sai suka ce, "What is your budget for the nine notebooks?" To kai nawa za ka iya saya? Ko kuma menene za ka iya kashewa akan waɗannan littattafai guda tara ɗin, ko kuma in ce littattafan rubutu guda tara ɗin? Sai ya ce, "I'm willing to pay 900." Ni zan iya biyan naira 900, ko kuma na saya 900. Sai suka ce, "If you are willing to pay 1040 naira, we can give you discount of 160 naira off the original price." Idan za ka iya saya dubu da naira 40, za mu iya rage maka naira 160 daga cikin yadda muke sayarwa, ko kuma daga cikin asalin kuɗin. To, nan ne tattaunawar ta tsaya. Yanzu za mu karanta a matsayin masu tambaya, ko kuma in ce ɓangare ɗaya, kai kuma sai ka riƙe ɓangare ɗaya, ko kuma in ce kana ba da amsa. To, a ce mu ne muka zo saya. Za mu fara maka, sai ka shirya. Hi. Do you have notebooks in stock? What are the prices of the notebooks? I would like to buy nine notebooks. Is there any discount available for this purchase? Could you offer a bigger discount? Can you go any lower? I want to buy only nine. I'm willing to pay 900 naira. To, yanzu kuma kai ne da ansawa, ko kuma in ce kai ne za ka fara, ko kuma in ce kai ne mai saya. Za mu fara ɗaya, biyu, uku, mu fara. Welcome to My New Science School Bookshop. Can we help you find something specific? Yes, notebooks are in stock. Are the notebooks sold in single or in packs?
The cost of nine notebooks is 1,200 naira. We can offer you 50 naira off the original price. Our best offer is 150 naira off the regular price. If you buy 20 notebooks, we can offer you a bigger discount. What is your budget for the nine notebooks? If you are willing to pay 1,040 naira, we can give you discount of 160 naira off the original price. To, wannan shine tattaunawa tsakaninmu, mun faɗa ka faɗa, ko kuma in ce mun fara ka zo ka fara. Da fatan ka koyi wani abu, sannan da fatan ka saba wa harshen ka faɗan wasu kalamai ko kuma in ce jimloli daga cikin wannan tattaunawa da muka yi tsakaninmu da kai. Da fatan ka fahimta kuma ka ji daɗin wannan darasi ɗin. Idan ka ji daɗin wannan darasi ɗin, kada ka manta ka yi mana like, sannan kuma ka gaya mana me ka ji akan wannan darasi ɗin a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Sannan kuma babbar tambayar ita ce, shin kana ganin da haka kana koyon wani abu ko kuma kana sabawa harshen ka ɗin koyon wasu abubuwa ɗin? Ko kuma shin kana koya harshen ka furta wasu kalamai waɗanda da kana ganin kamar za ka iya furta su, kuma da ka zo maimaita su ko kuma faɗan su a baki sai ka ɗan samu matsala? Shin ka gyara wa kanka? In eh, ka gaya mana a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Sannan kada ka manta, idan kana da tsokaci ko tambaya akan wannan darasi ko kuma ma a ce wasu darussan da muka yi ne a baya, kakan iya yi mana a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin ko kuma ka tura mana saƙon email a mynewscienceschool@gmail.com. Sannan wannan darasi da kuma ire-iren waɗannan darussa ɗin za ka same su a YouTube a My New Science School, kuma a cikin playlist nasu daban a gefe mai suna Let's Practice. Da wannan ne kuma za mu ce muku sai mun sake haɗuwa a wasu darussan Let's Practice na gaba. Mun bar ku lafiya daga nan My New Science School.